Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Marorin Zuciya, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Aisha da Mami ya zaunar ya yi musu bayanin komai dalla-dalla. Mami ta yi farin ciki da hakan domin wannan hikimar tsofaffi ce Hajiya ta yi masa. Idan har Aisha na gidansa, yau da gobe suna haɗuwa, Allah zai huci zuciyarsa ya yafe mata a mai da auren a hankali. Mami ta zauna da Safiya da Aisha ta ce, magana zan yi da ku mai muhimmanci, domin wannan ba lokacin nuna bambanci ko wani ganin laifin juna ba ne. Musamman ma ke Safiya, abin da kika yi bai yi min daɗi ba. Ko yaya rai ya ɓaci, kada hankali ya gushe. Ya zaki buɗe baki gaban mutumin nan ki kwaye mata zani? Duk wani sirri da ke tsakanin ku kin fallasa. Wannan ba halin girma ba ne, ba tarbiyyar da na baki kenan ba. Idan kina so in yafe miki, abu ɗaya zaki yi min. Zaki koma gidan Aisha ki taya ta zaman idda, domin na yarda da rainon da na baki. Zaki ɗaura ta akan hanya, zaki taimaka mata wurin ganin ta maido darajar ta idanun mijinta a karo na biyu. Horon da zaki bata irin wanda sai kin tabbatar dukkan abin da ya faru ya manta da shi ne, har ya dawo da soyayyarsa sabuwa fal. Idan kika yi min wannan, kin gama min komai duniya da lahira, yar albarka. Hawayen farin ciki ta goge ta ce, insha Allah mami, zan jajirce wurin ganin mun yi nasara a kansa. Ke ma Aisha, ki manta da dukkan abin da ya faru, ki cire wani Muhsin a zuciyarki, ki rungumi kaddara da ta afka miki. Wannan ya zama darasi a gare ki. Wallahi idan har kika sake na ji ko na ga wani abu, babu mu babu ke har abada. Kin ga dai yanzu in na fushi take yi da ke, ina so ki zama mutum, ki wanke mana zuciya. Aisha ta ce, na yi wannan alƙawarin mami, ba za ku sake samuna da aikata abu makamancin wannan ba. Na rantse da Allah, da za ku iya shiga zuciyata, za ku tabbatar a yanzu dai a duniya babu wanda na fi tsana da burin ganin bayansa irin Muhsin, kuma zan nuna masa ni cikakkiyar inyamura ce. Ba na ganin laifin Honorable domin ya yi abin da ya dace ne, ya yi min adalci ma. Inda wani ne, na san sai ya saka an ɗaure ni, sai ya tona min asiri kaf, kowa ya san abin da nake aikatawa, amma bai yi hakan ba. Ko wannan kaɗai ya isa ya tabbatar min da cewa har yanzu ina cikin zuciyarsa. Rungume juna suka yi da Safiya suna kuka. Mami ta ce, ya isa haka, sai ku shirya, an jima zan kira Jamil ya mai da ku. Hajiya Kakale bata bari Sahabi ya fita ko nan da can ba sai da ta tabbatar hankalinsa ya kwanta, ya samu nutsuwa sosai, sannan ta ce ya tafi wurin sabgoginsa. Jamil sai da kansa ya ɗaure jin an ce ya zo ya mai da Aisha gidanta, ya rasa wani irin tunani zai kama. Baba ya ce an sake ta, yanzu an ce za ta koma ɗakinta, to shin an daidaita ne? Hakan dai ya fi komai domin yana son ta da ɗan uwansa, ba zai so auren ya lalace ba tunda akwai kyakkyawar alaƙa da fahimtar juna. Yana sauke sa gidan bai wani tsaya ba ya wuce. Safiya ta bawa Mardiya umarni ta turare gidan da turaren ƙamshin gida, sannan a yi abinci mai ɗaukar hankali. Bedroom ɗinta ta tarsasa Aisha ta shiga ta gyara da kanta yadda ya kamata. Bayan sallar Isha'i, Safiya ta saka ta ta yi wanka. Ta zaɓa mata wasu kaya masu fallasa sirrin jiki, ta feshe ta da turarurruka masu daɗin ƙamshi. Kallo ta kunna musu suka dawo falo, suna nan sai hira Safiya ke janta da shi yanda za ta sake. Shiru shiru bai dawo ba har wurin ƙarfe 11 na dare. Gashi Safiya ta hana ta yin bacci, wai sai sun ga dawowarsa. A ɓangaren sa kam tuni ya kammala abin da yake yi tun ƙarfe 9 kamar yadda ya saba. Direba ne ya kawo shi gidan, har ya sallami direban, amma ya kasa shiga ciki, yana zaune a cikin mota. Kiran Nuwaira yayi suka sha soyayya fiye da kullum, tana ta damunsa ya bawa Aisha wayar su gaisa domin ta yi ta kiranta da rana amma ba a ɗaga ba. Shin ko lafiya? Yace lafiya ƙalau wallahi. Wayar na wurinsa ne za a gyara. Ganin ba shi da niyyar bata wayar su yi magana, ta yi masa sai da safe domin tsakanin mata da miji sai Allah. Kasa shiga yayi. Gashi a gajiye yake yana jin barci, haka yayi ta kame kame. Ganin 11 ya san ta yi bacci, shine yanke shawarar shiga. Jin alamar za a buɗe ƙofar falon, Safiya ta ce, tashi ki aiwatar da abin da na koya miki. Da sauri Aisha ta koma ƙofar ɗakin su, tana hango shi yana shigowa, ta rugo a guje tana ihun kyankyaso ya hau mata jiki. Faɗi take, Safiya, dan Allah zo ki cire min. Faɗi take, Safiya, dan Allah zo ki cire min. Tana ta ƙoƙarin cire rigar jikinta. Karf idanuwansa suka sauka a kyakkyawan suran jikinta. Sai da ya ji gabansa ya faɗi. Safiyar ma a guje ta ɓuya a bayansa, inda Aisha ma ta nufo shi ta faɗa jikinsa ta maƙalƙale shi. Wani irin kyakkyawar runguma ya kai mata yana shafa sumar kanta. Faɗi yake, kwantar da hankalinki, babu abin da zai miki.
Wani farin ciki ne da nutsuwa ta ji yana ratsa dukkan jikinta, ta ƙara shigewa jikinsa alamar ta tsorata. Ta ce, "Don Allah ka korar min shi." Safiya sai alama take mata kada ta sake ya gano su. Tana yi Safiya na maimaitawa, duk ya ruɗe ya rasa inda zai fara. Tsawa ya daka musu ya ce, "Ya isa, ba na son sakarci. Dalla malama cika ni, tunda dai ni ba muharramin ki ba ne, ko barikin naki ne ya tashi zaki sauke a kaina." Tura ta yi daga jikinsa ta koma gefe, ya wuce ɗaki abinsa. Kuka mai ciwo ta fashe da shi, Safiya ta rungume ta tana rarrashinta. Ta ce, "Ki yi haƙuri, sai fa mun jajirce sannan za a yi nasara. Abu mai kyau ba a samunsa cikin sauƙi. Kada ki damu, zan sake shirya mana wani abun, yanzu mu je ki kwanta." Ta ce, "Ya za a yi na iya barci bai ci abinci ba?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Yanzu dai kin fi kowa sanin mijinki da abin da yake so da kuma abubuwan da ke faranta zuciyarsa, wanda damar ki ne." Tana gama magana ta wuce extra room din. Aisha tana zullumin yadda za ta nufe shi da maganar abinci. Haka dai ta yi ƙarfin hali ta shiga bedroom ɗin nasu da sallama. Amsa mata yayi amma hankalinsa baya wurinta. Yana sauya kaya ne, da alama daga wanka ya fito. Zubewa ta yi a ƙasa a sanyaye. Ta ce, "Da girman kujerarka, abinci na jiranka a dining." Banza ya yi mata yana ci gaba da sabgar gabansa. Sake furtawa ta yi ta ce, "Don girman Allah ka fito ka ci abinci, kada ka kwana da yunwa, don Allah ba don halina ba kaji." Ta riga da ta ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa sai ya yi ƙarfin hali ya ce, "Malama ki fita, ina buƙatar privacy." Ta ce, "Zan fita, amma ka yi min alƙawarin za ka ci abincinka." Tsawa ya daka mata ya ce, "An ƙi a ci abincin naki mai ya kawai, to ko dole ne? Idan baki kama kanki ba wallahi zaki bar min gidana. Dan ma ki sani alfarmar hajiya ta kawai kike ci zaman ki a gidan nan kawo yanzu. Don haka fice min daga nan kafin ranki ya ɓaci." Kamar wacce ruwa ya cinye ta fice a hankali ta nufi extra room ɗinsu inda Safiya ke zaman jiranta. Tana ganin ta ta taso ta ce, "Ya dai, an yi nasara?" Kai ta girgiza mata tana ci gaba da kuka ta ce, "Oh no, duk wannan wahalar da muka sha, zauna ina zuwa kin ji." Bedroom ɗin ta nufa amma bata shiga ba, daga waje ta yi sallama. Fitowa yayi sanye da jallabiya ya ce, "Ya dai Safiya?" Ta ce, "Haba mai kuɗin gidanmu, don Allah ka fito ka ci abincin nan mana, don girman Allah. Da hannuna fa na yi saboda soyayyarka da tuwon shinkafa." Dariya abin ya bashi ya ce, "Idan har ke ce kika girka to zan ci, tafi ina zuwa kin ji." Dining area ta koma ta zauna tana jiran sa. Bai wani jima ba ya fito ya iso wurin. Nan take ta zuba masa tuwon shinkafa da miyar kuka wanda ya ji naman rago da busasshen kifi sai man shanu. Wani farin ciki ne ya mamaye shi, da bismillah ya fara ci yana limshe idanu. Sai da ya kusa cinyewa ya ce, "Kai, amma wannan girkin yayi sosai." Safiya ta ce, "Wannan wani irin santi ne haka, sai ka ce baka saba cin irinsa ba kullum?" Dagowa ya da mamaki ya ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Kwarai kuwa, matarka ce ta girka wacce ta saba yi maka girki a kullum." Harara ya banka wa Safiya ya miƙe tsaye ya ce, "Amma yarinyar nan kin cuce ni da kika saka na ci abincin waccan ƙazamar. Me yasa ma na yarda da kalamanki bayan na san abokin ɓarawo ɓarawo ne?" Dariya take yi sosai har da kaiwa ƙasa domin dai buƙata ta biya. Tsaki ya ja ya bar gurin yana maganganu ƙasa-ƙasa. Dukkan abin da ke faruwa akan idanun Aisha wacce ke laɓe tana kallon su, ta ji daɗi sosai da ya ci abincin. Haka ta kwanta bacci cike da farin ciki. Tunda su Aisha suka bar gidan su Muhsin, Abba da Inat suka shiga ɓangaren su suna tattaunawa akan lamarin, wanda duk ita Abba ya ɗora wa laifin tun farko da ta nuna rashin amincewa da maganar auren Aisha. Sannan duk ƙaryar da Muhsin ya faɗa mata akan Aisha ta hau ta zauna babu bincike tana aibata 'yar mutane. Yanzu ai gashi nan abin ya dawo masu. Ya ce shi dai ba zai yi wa ɗansa baki ba a kan lamarin duniya, amma zai ɗauki mataki mai tsauri wanda sai ya yi kuka da idanuwansa, sai ya gwammace a yi masa bakin. Inat ta yi ta bashi haƙuri, ita ma zuciyarta a dagule take, tana goyon bayan a yi masa hukunci mai tsauri amma a ɗan rangwanta masa. Anno ta ci kuka sosai kamar ranta zai fice daga jikinta. Kaira tana ta aikin rarrashi, yana daga falo yana jiyo kukanta wanda ke matuƙar ɗaga masa hankali domin bebin da ke cikinta. Baya burin rasa wannan kamar yadda ya rasa na Maryam a sanadin Aishar. Tsaki ya ja ya ce, "Wannan 'yar iskar yarinyar ta zamo min annoba wallahi. Ko ya aka yi ma suka gano komai oho. Yanzu da wani ido zan kalli Sahabi? Ni dai Allah ya sa kada ya ɗauki mataki mai tsauri a kaina. Na san halinsa. Suke da dogon kafa a cikin gwamnati." Ganin zaman ba zai fishe shi ba ya tashi ya bar gidan. Da ƙyar Ina ta rarrashi Abba ya ce ya ji, amma fa bai haƙura ba. Barin gidan ya yi shi ma ko zai samu sassauci.
Bayan komai ya lafa ne da daddare ya dawo gidan, wai ya zo ɗaukar matarsa su tafi gida. Nan Annu ta ce ba ta san zancen ba domin rantsuwa ta yi ba za ta bi shi ba. Ina ta yi rarrashin duniya amma ta kafe, ganin babu wanda ya bi ta kansa haka ya haƙura ya bar gidan. Ai kuwa Annawaratu kaf ta sanarwa da babbar antunsu wacce lauya ce a nan Abuja. Dukkan abin da ke faruwa sai ta faɗa mata a chat, saboda ta san idan ta faɗa wa maman Hanan ba za ta ɗauki maganar da muhimmanci ba. Shawara ta bata tunda asuba ta nufi tasha ta nemi motar Abuja kai tsaye ta shigo, idan ta iso za ta biya, kada ta sanarwa da kowa. Cikin ikon Allah ba ta samu bacci ba saboda damuwar da ta yi mata yawa. Babu abin da ta tsana a rayuwarta kamar maƙaryaci. Sai gashi mijinta ya haɗa abubuwa da dama, mazinaci ne, fasiki, mayaudari, azzalimi, maƙaryaci kuma maci amana. Tabbas aurensu ya zo ƙarshe domin kam ba za ta iya zama da shi ba. Bayan sun idar da sallar asuba kowa ya koma bacci, a hankali ta buɗe jakar Kaira ta ɗauki ₦1,000 tunda bata zo da komi ba sai wayarta. A hankali ta fito harabar gidan har ta kawo gate mai gadi ya tambaya ko lafiya? Ta ce masa za ta je motsa jiki ne. Ya buɗe mata ƙofa ta fita, tana ta faman zabga sauri har ta fito babban titi ta samu abin hawa sai babbar tasha. Cikin ikon Allah an samu motar farko wanda mutum biyu ne kawai ake jira. Ta ce ta ɗauki gaba ita kaɗai, ba su ɓata lokaci ba motar ta tashi. Kwantar da kai ta yi a seat tana tunani mai zurfi. Muhsin nagartaccen namiji ne wanda kowace mace za ta so ta mallaka a matsayin mijinta. Yana da wasu qualities masu tsayawa a zuciya, soyayya mai tsayawa a rai, kulawa, kyautatawa, duk wani haƙƙin aure yana ƙoƙarin saukewa, babu rashin ci ko sha ko sutura da ababen more rayuwa, uwa uba kula da addini. An san zo mu zauna zo mu saɓa ne. Komin yaya ake kiyaye haƙƙin juna kuwa sai an samu saɓani. Yana matuƙar ƙoƙari ya ga sun zauna lafiya. Wannan wace irin ƙaddara ce haka ta gifta musu? Hawaye ne masu zafi ta goge. Me yasa zaka yi min haka yaya Muhsin? Na ɗauki son duniya na ɗaura maka. Buri na mu tara zuri'a mu shimfiɗa rayuwa mai cike da inganci har illa masha Allah. Sai gashi ka ruguza wannan buri namu. Allah ya sani ba zan taɓa iya ci gaba da zama da kai ba domin wannan haramtacciyar alaƙa da ka ƙulla da aminiyata kuma matar abokinka. Cikin ikon Allah ɗan zaman da suka yi da Aisha sai wani irin shakuwa da aminci ya shiga tsakaninsu. Ba ta iya ɓoye wa Aisha dukkan wani sirrinta. Idan tana cikin damuwa sai ta kira Aisha ta nemi shawararta. Tana jin soyayyar Aisha a zuciyarta, amma kash, Muhsin ya ruguza wannan aminta tasu. Tafiya ce mai nisa duba da hanya babu kyau. Bata taɓa zuwa a mota ba sai jirgi. Ga ƙaramin ciki a jikinta, bata karya ba, ga yunwa na addabarta, wani irin amai ne ke taso mata. Kafin ka ce me ta wanke gaban motar da wani irin koren amai. Dakatawa direba yayi ya fidda ruwa leda ɗaya ya bata ta sauka, sai ta gama zuba amanta sosai ta wanke fuskarta ta zauna tana mai da numfashi. Tsumma ya ɗauko ya sa ruwa ya goge inda ta ɓata, sai sannan mutane ke yi mata. Daga bisani suka ci gaba da tafiya. Hankali a tashe Kairat ta nufi ɗakin su Inat domin sun duba ko ina ba su ga Annawaratu ba. Sun kira Muhsin a waya ya ce bata dawo gida ba. Nan suka rinka buga waya gidajen 'yan uwa na kusa amma bata je ba. Inat da Abba suna tsaye a falo kowanne shiru domin Abba zuciyarsa ta gama hasko masa guduwa ta yi. Muhsin ne ya iso falon kamar an je hoshi, faɗi yake, "Dan Allah ina matata? Ku sanar da ni ina ta tafi dan Allah." Babu wanda ya kula shi, kowa haushinsa yake ji. Inat ta so masa ta yi da faɗa tana faɗin, "Tur da halinka, ai gashi nan kayi biyu babu ta gudu. Idan har 'yar mutane ta ɓata to wallahi a gidan yari zaka mutu. Idan ka yi wasu sahabi ka sha da kyau, wannan dai ubansu ba zai ƙyale ba, zai yi dealing da kai ne yanda ya kamata, wallahi ni babu ruwana. Fice ka nemo 'yar mutane." Jiki babu ƙwari ya fice ya bar gidan, babu inda bai yawata ba amma bai ganta ba. Gashi wayarta a kashe kuma yana matuƙar tsoron kiran maman Hanan domin bai san abin da zai faɗa mata ba. Mutum ɗaya ya rage ya tambaya inda Annu take, amma ko giyar wake ya sha ba zai iya kiranta ba, wato Aisha. Tunda abin nan ya faru already ya kulle layin da yake kiranta da shi sai ainihin layinsa, yana tsoron kiranta gaskiya ba zai iya ba. Tunawa yayi da matar Mahmud, ita ma suna good time. Layin Mahmud ya nema, "Da girman kujerarka Oga ACG Muhsin, ya ake ciki ne?" Ya ce, "Fine man, ya family, ko an nuna gidanku?" Kai ya ɗaga ya kalli agogon bango ya ce, "Man, da sassafen nan ko baka duba agogo ba ne?" "Na sani mana, ƙarfe 9 ne, kawai dai ina tambaya ne." Ya ce, "Idan wani abun ka yi wa 'yar mutane gaskiya ka faɗa min, domin kwanan nan wani haka haka nake kallon ka kamar mara gaskiya, kana yin abubuwa a ɓoye ban sani ba." Tsaki ya ja kawai ya katse kiran. Tunda Aisha suka tashi ta shiga kicin ta haɗa masa kunun tsamiya da ƙosai ta shirya a saman tebur. Wanka ta yi ta sha kwalliya cikin wani irin zum a baya wanda ta sha stones kace-kace, tana tashin kamshi har tana tashin kamshi ta wani harɗe a falo. Ƙarfe 9 cif ya fito a shirye, waya ce a kunnensa, da alama fita zai yi.
Gabansa ta koma ta tsaya, idan ya koma nan sai ta koma ta tsare shi. Sauke wayar yayi daga kunnen shi, ya dube ta yace, "Menene haka?" Tace, "Barka da asuba ranka ya daɗe, ina zaka je tun safe baka karya ba?" Yace, "Ba damuwar ki ba ne, kawai ki bani hanya." Kuka ta fashe da shi, tace, "Babu inda zaka je sai ka san dalilin wannan mummunar ƙiyayyar haka. Saboda Allah kaga komai ai, ni ce na fara tura masa text. Komi na yi, na yi shi ne saboda kare mutuncinka da mutuncin aurenmu. Allah shine shaidata, wallahi ban taɓa cin amanar aurenmu ba. Idan har na taɓa haɗuwa da shi ko kuma aikata zina da shi da aurenmu, kada Allah ya bani abin da nake so duniya da lahira. Babu wani namiji a zuciyata sama da kai, amma sai idan ka aminta." Wani sashe na zuciyarsa ya yarda da bayananta, wani sashen kuma yana ƙaryatawa. Ya ce, "Ba na son shirme, kin ga na yi latti, jirgi na zai tashi saura mintuna kaɗan." Zubewa bisa gwiwoyinta ta ce, "Ka dubi girman Allah, kada ka bar garin nan sai ka yafe min. Ban aikata abin da kake zargi ba, ka yafe min ko zan samu sukuni a cikin zuciyata." Rinsa idanuwansa ya ce, "Aisha, dan Allah ki daina kukan nan. Sannan wane ne ya ce miki ban yafe miki ba?" Ta ce, "To idan ka yafe min, ka maida ni ɗaki na mana." Jin kalmar yayi wani iri, sai kawai ya fashe da dariyar rainin wayo. Ya ce, "Amma yarinyar nan kin raina min hankali, ba ni wuri da Allah." Sake tare gabansa ta yi, ya ɗauke ta cak ya aje ta a gefe. Yana batun tafiya, ai kuwa ta warce wayoyinsa da makullin mota, ta ruga a guje sai bedroom ɗinsu ta saka ki ta kulle. Safiya dama tun ƙarfe 8 na safe ta bar gidan saboda za ta yi weekend duty a emergency unit. Aisha ta rubuta leave without payment na ɗan lokaci har ta ga daidaituwar al'amura. Kofar ya zo yana bugawa a hankali ya ce, "Aisha, wallahi idan na kama ki za ki ji jiki a hannuna." Harara ta bankawa ƙofar ta ce, "Ka kashe ni idan ka so, amma ba zan buɗe ba." Ya yi magiya amma ta ƙyale shi saboda Nura da ta kira wayarsa, ai kuwa ta ɗauka. "Anti babba, ya yara na? Lafiya lau suke, aikin tsorata ni wallahi. Wannan mutumin tun jiya nake yi da shi ya bani ke a waya amma ya ƙi, wai ya ce kin yi bacci, sannan kuma wayar ki baya shiga." Ta ce, "Lafiya lau anti, ke dai bana jin daɗi ne shi yasa baki je ni ba." Sake buga ƙofar yayi. Ta ce, "Ina oga? Mun yi waya da shi, ya ce zai taho nan ba da jimawa ba." "Ok, ai ko wani urgent meeting ya taso, tafiyar nan maybe sai gobe. Yanzu haka baya nan." Ta ce, "Babu damuwa, ya labari, an sama mana twins kuwa?" Hira suka ci gaba da yi har wani lokaci suka yi sallama. Bai sake bi ta kanta ba, ya fice daga gidan zuwa wurin hajiyarsa domin ba zai iya tafiya babu wayoyinsa ba. Bayan sun gaisa ne yayi shiru. Ta ce, "Lafiya dai kai shiru?" Kunya ce ta kama shi, ce, "Hajiya, dama wai idan abin kari yayi saura dan Allah a bani." Rike baki ta tace, "Subhanallahi, wai baka karya ba ne ka fito kana da mace a gidan? Ba na son haka fa, Allah da alama ‘yar nan ba ta da laifi, ka mai da matarka domin ita ɗin alheri ce a tattare da kai ato, idan akwai rabon zuri'a babu yanda za ka iya guje mata." Ya ce, "Na gode Hajiya, zan yi nazari a kai, don Allah Hajiya ki bani lokaci. Ina kan faɗaɗa bincike ne, yanzu haka na saka an yi hacking calls da kuma chat ɗinta, komi ta yi ina gani har hankali na ya kwanta da nutsuwarta." Food warmer ta turo gabansa ta ce, "To Allah ya kyauta." Abincin ya ci sosai, daga bisani ya bar gidan. Misalin ƙarfe 2 na rana Annu ta isa birnin tarayya a galabaice. Already Anti Murjana ta sha da drivanta suna jiran isowarta. Kuɗin motar ta biya, ta rungume Annu da ke dafe mara tana cije leɓe. Ba su nufi ko ina ba sai asibiti saboda yadda jini ya fara bin kafarta. Police Headquarters Hospital suka nufa da ita, nan aka shiga da ita emergency. Sun yi iyayen su amma ba su iya saving baby ɗin ba, ya riga da ya lalace har ya sauka amma bai fito ba. Hannu aka ce ACP Murja ta saka a yi wa Annu wankin mara. Bata wani tsaya dogon tunani ba, ta rattafa hannu, nan take aka yi mata allurai da ƙarin ruwa, aka wanko dukkan halittar da ke cikin ta tsaf, komai ya fice. Baccin wahala take yi, sai lokacin ne Murja ta kira momin su take faɗa mata gasa asibiti da Annawaratu. Mamaki take yi sosai, wai Annawaratu na garin amma ba su sani ba, to menene ya kai ta asibiti? Kiran maman Hanan momi ta yi ta sanar da ita, ba ɗauki lokaci mai tsayi ba family suka haɗa a asibiti har da daɗin su. Kowa na tambayar me ke faruwa, dama Annu ta shigo gari ne? Ta ce su kwantar da hankalinsu har a sallame ta, idan sun tafi gida za ta yi musu bayanin komai. Awanni 3 ta yi a asibiti aka sallame ta, ta dawo hayyacinta, sai dan abin da ba a rasa ba, abinka da asibitin kuɗi, saboda Murja aka kula da ita sosai. Maman Hanan da already Muhsin ya kira ta ya tambaye ta ko ta yi magana da Annu, ta ce ita kam sun kwana 2 rabonsu da waya. Suna isa gida wanka ta fara yi, ta sha tea mai zafi sosai da abinci. Sannan daɗi ya tambaye ta abin da ya faru. Tana kuka ta sanar da su komai.
Maman Hanan jikinta ne yayi sanyi matuƙa saboda bata yi tunanin haka daga Muhsin ba, duk da ta san da maganar Chioma, amma bata yi tunanin abin ya kai har haka ba. Momi ranta ne ya ɓaci ta ce, "Daɗin yara, ni ban ga amfanin wannan aure ba, domin zumunci ne kawai zai lalace. Idan har Annu ta ji ba za ta iya zama da shi ba, good and fine, kawai a haƙura, dama ofanta ya fito na aiki, a kama aikin kawai, Allah ya bata wani. Allah ma ya ga abin da ya gani, shi yasa cikin ya lalace." Dadi ya ce, "Dan Allah a bar maganar nan haka ta samu hutu. Na san za su neme ni idan har da gaske ya aikata hakan, kuma idan ta ji ba za ta iya ba, babu dole a cikin al'amarin." A haka suka tsayar da magana, kowa na jimamin abin da ya faru, musamman maman Hanan. Ko da ta koma gida ta sanarwa da mijinta, shiru yayi saboda Muhsin ya kira shi babu abin da ya ɓoye masa. Ya ce, "Kin ga, idan har Annawaratu ta ji ba ta ra'ayinsa, hakan ma yafi, is better a haƙura kada abin ya kawo matsala." Abba ne ya kira Dadi suka yi magana a matsayinsu na iyaye maza manya, inda Abba da kansa ya goyi bayan Annawaratu, bai wani damu da halin da Muhsin ɗin zai shiga ba. Dadi ya ce zai zauna da Annu, idan har ta tabbatar ba za ta iya ci gaba da zama da shi ba shikenan. Sannan ka kwantar masa da hankali ya yarda da kaddara, domin cikin da ke jikinta an rasa shi, har ma an yi mata wankin mara. Abba ya ce, "Babu damuwa Alhaji, Allah ya kyauta, sai na ji daga gare ku." Abba ne ya sanarwa da Inat dukkan abubuwan da suka faru. Zagi ta ringa ɗora wa Murja domin ba wani dogon jituwa suke yi ba dama tun lokacin auren maman Hanan. Faɗi take, "Shegiya, na san duk sharrin ta ce ta zuga yarinya ta gudu da ƙaramin ciki. Ta bi wannan shegiyar fasasshiyar hanyar, wato tana isa ta saka aka wanke mata mara, ai kuwa hukuma ce za ta raba mu." Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Rufe min baki, bana son maganar banza. Idan ban da rashin yarda da kaddara irin naki, menene ya kawo wannan maganar? Dama ke ce ke ɗaure wa yaron nan gindi ai, yake iya shegensa kala kala. Ai auren zai mutu, sai ki dafa shi ki cinye ai magani." Barin gidan yayi saboda baya son wani rigimar ta. Muhsin kuwa na can gurin yawon neman ta. CG ya bashi umarnin ya fita da yaransa boda wanda ya raba Najeriya da Kwatano, su tare ko ina, domin akwai 'yan tourist da suka kwaso motoci har guda uku sun baro hanya, an kasa dakatar da su domin suna ɗauke ne da miyagun ƙwayoyi a motar. Dole ya koma gida ya shirya, ya yi waya da yaransa suka haɗu a ofis. Tafiya mai nisa ne ya kai su bodar da aka umarce su da aiki, wanda aka tabbatar masa da dole su kama masu laifin. Suna isa, jerin gwanon motoci suka jerin rayar iri ɗaya kamar za su tashi sama. Muhsin da kansa ya tsaya bakin hanya yana musu alama da su dakata. Motar da ke gaba ya ɗauke shi sama ya shura gefe. A hanzarce wasu daga cikin yaran suka bi shi ana ƙoƙarin ceto ransa, amma shiru baya numfashi. Raba hannu suka yi, wasu suka saka shi a mota suka nufi asibiti da shi. Sauran suka bi bayan masu laifin. Suna ta kiran waya sauran checkpoint ɗin domin a tare su da hanzari. Emergency aka nufa da Muhsin, a nan ne ma aka samu damar kiran Abba domin ya zo ya ga halin da Muhsin ɗin ke ciki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade